الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يومنا هدو قوة رمضان شكرة تدبو دايا دريهدو دا 46. Muna karatu a wannan sura mai albarka, Suratu Hud. Ayan nan da malam ya karanta ita ce jiya muka tsaya akan bayanin tafarin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya yana bayyana cewa mafi zalunci a cikin mutane shine wanda yake kaga ƙarya ya jingina wa Allah. Abinda ake nufi, waɗanda suke jingina wa Allah kishiyoyi, suke jingina wa Allah ‘ya'ya da makamantan waɗannan, wannan ƙarya ce, iftira'i ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Cewa mafi girman zalunci shine a jingina wa Allah kishiya, shine mafi girman zalunci. Shi yasa ya ce a cikin wasiya ta Luqman ga ɗansa, ya ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Babu zaluncin da yafi girma irin shirka. Allah Tabaraka wa ta'ala a jingina masa kishiyoyi, a ce ga wasu nan daidai suke da Allah. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ce babu wanda yake mafi zalunci. Wa man azlamu, ai yana nufin la ahada azlamu, babu wanda yake mafi zalunci. Yace li nafsihi wa li ghairihi, wanda ya zalunci kansa kuma ya zalunci wani. Mimman iftara ala Allah kadiban, ba wanda yafi zalunci fiye da wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah, ya ce Allah yana da kishiya, yana da 'ya'ya ko yana da mata. Wannan shine mafi girman ƙarya da aka jingina wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce ula'ika, irin waɗannan masu kaga ƙarya suna jingina wa Allah, yu'raduna ala rabbihim, a ranar alkiyama za a tsaida su a gaban ubangijin su saboda yi musu hisabi. Ay lil muhasabati ardan tadhharu bihi fadihatuhum, a tsaida su a ranar alkiyama irin tsayawar da za a tona musu asiri, ma'ana a ranar ce za a bayyana ƙaryar da suka yi na jingina wa Allah kishiya. Wa yaqulu al-ashhadu, a wannan lokaci ne masu yin shaida za su faɗi suna cewa ha'ula allazina kadhabu ala rabbihim. Malamai suka ce wannan al-ashhad su ne waɗanda mala'iku da suke rubuta ayyukan bayi, su za su yi shaida akan waɗannan azzalumai da suka jingina wa Allah kishiyoyi, suna faɗin cewa ha'ula allazina kadhabu ala rabbihim, waɗannan su ne suka yi ƙarya ga Ubangiji. Ala la'anatullahi ala zalimin. Allah ta'ala ya ce Allah ku saurara, la'anatullahi wato la'anta ta Ubangiji. An ce allana shine at-tard min rahmatihi, nesantarwa da kora daga rahmar Allah ta tabbata ala zalimina akan azzalimai, su waɗannan dai waɗanda suka jingina ƙarya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Alladhina yasudduna an sabilillah, waɗannan su ne waɗanda suke hana mutane bin tafarkin Allah. Yasudduna an sabilillah, suke toshe hanyar Allah, su hana ainihin mutane su bi wannan hanya. Wa yabghunaha iwajan, kuma suna siffanta wannan hanya ta Allah da cewa hanya ce karkatacciya. Ay yamna'una man qadaru ala ittiba'i ar-rusul, suna hana waɗanda suke da iko su hana su bin manzanni, su hana su bin addinin Allah. Wa yasifunaha bil i'wijaji, suna siffanta addinin Allah da karkata, suna cewa hanya ce karkatacciya bayan su ne ke suke kan karkata. Wa hum bil akhirati hum kafiruna, kuma suna kafircewa cewa za a tashi kiyama, za a yi hisabi, ma'ana suna karyatawa cewa babu ta da mutane domin a yi musu hisabi, babu sakamako a gobe alkiyama. To ga sunan Allah ya tashe su, kuma gashi har an yi shela an sanar da cewa su ne mafiya zalunci a cikin bayi, sun karyata tashin alkiyama, sun jingina wa Allah kishiyoyi.
Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani, su dai waɗannan azzaliman, ula'ika lam yakunu.
أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون.
Ula'ika, su waɗannan, wato wanda aka siffanta a baya, masu ƙaga ƙarya suna jingina wa Allah, almuftaruna ala Allah alkadhib, masu ƙarya ga Allah ta'ala. Ula'ika, su dai waɗannan, lam yakunu mu'jizina fil ardi, lokacin da suke wannan ƙarya suke wato yin tawaye ga barin bin manzannin Allah, a lokacin fa lam yakunu mu'jizina Allah fil ard, ba su gagara Allah ba a bayan ƙasa. Da Allah ya ga dama tun a duniya zai kama su da laifinsu, amma yayi musu jinkiri ne saboda al'amarin Ubangiji ta'ala komai yana da lokaci a wajensa. Ula'ika lam yakunu mu'jizina fil ardi, ma'ana ma kanu yu'jizuna Allah fid dunya. Da Allah ya ga dama a duniya sai musu azaba ya kama su da laifin nasu da suka hana mutane bin tafarkin Allah, kuma suka yi ƙarya ga Allah, suka yi masa shirka, suka ƙoƙarin ɓata addinin Allah. Duk abin da suke aikata waɗannan, da Allah ya ga dama da ya kama su yi musu azaba tun a duniya, domin ba su kasance sun gagari Allah ba. Lam yakunu mu'jizina fil ardi, su abin da suke aikatawa ba wai dan sun gagari Allah ba ne shi yasa Allah ya ƙyale su. Wama kana lahum min dunillahi min awliya. Kuma idan an tafi ranar alkiyama, lokacin da Allah zai kama su da ukuba ya sa su a gidan wuta, ba su da wasu majibinta da za su taimake su su tsamar da su daga wannan azaba. Ai walam yakul lahum ansar yansurunahum min dunihi, ba su da mataimaka in Allah ya kama su a ranar alkiyama ya sa su a gidan wuta, babu wanda zai iya kwatar su. Yudha'afu lahum al'azab, za a ma ninka musu azaba a gidan wuta saboda laifin su ai ba ɗaya ba ne. Sun yi shirka, sun hana mutane su bi hanyar Allah, kuma sun yi ƙoƙarin ɓata addinin Allah. Kaga sun yi laifuffuka masu yawa, shi yasa Allah ya ce zai ninka musu azaba. Yudha'afu lahumul azab, za a ninka musu azaba saboda laifinsu da kuma laifin waɗanda suka ɓatar ma a duniya. Ma kanu yastati'una sama, waɗannan azzalimai ba su kasance ba yastati'una sam'a, suna iya sauraro irin sauraro na fahimta, sauraro da za su gane hanya ta Garba. Wato saboda dama zuciyarsu ba mai kyau bace, ba mutane ne waɗanda suke mutanen kirki ba, shi yasa ba sa iya jin gaskiya su fahimce ta. Ma kanu yastati'una sam'a, ba su da ikon su ji gaskiya har ma su fahimci gaskiya su yi aiki da ita. Ga dai gaskiyar an bayyana musu a fili, amma sun kasa gane ta. Ma kanu yastati'una sam'a, ma'ana zukatansu ba a shirye suke su karɓi gaskiya ba, shi yasa in an gaya musu gaskiyar ma sai kaga sun kibanta. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran. Kaga saboda kafircin su har suke cewa ma ka a saurara alqur'ani, walghaw fihi la'allakum taghlibun, ma'ana ku riƙa hayaniya dan ku hana ma aji qur'anin dan kar a bi shi. Kaga kenan ba wai ji ne na kunne ba, suna ji amma kuma ba su shirya karɓar gaskiya ba. Shi yasa Allah ya ce ma kanu yastati'una sama, ba za su iya jin gaskiya ba ko da an gaya musu. Wa ma kanu yusuruna, ko ba sa iya gane gaskiya su ganta su gane ta, saboda zuciyarsu ba mai kyau bace, ko da an nuna musu gaskiya ba za su yi imani ba. Yace wa zalika anna Allah ta'ala ja'ala lahum sam'an wa absaran wa af'ida, Allah ya ba su ji, ya ba su gani, ya ba su zuciya, amma ya ce fa ma aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay, ba ta yi musu amfani ba. Da gani da jin da zuciya duk ba ta yi musu amfani ba, domin an ba wa mutum ji ne dan ya ji gaskiya ya fahimce ta ya aiki da ita. An ba shi gani ne don iga gaskiya ya bi gaskiya, gani ya amfanar da shi. An ba shi zuciya domin ya yi tunani da ita. Amma dukkanin waɗannan ni'ima da Allah ya musu ba su yi amfani da wannan ni'ima ba dan neman shari'a ba, a'a sai suka yi tawaye ga Allah. Shi yasa Allah ya ce fa ma aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in kanu yajhaduna bi ayati Allah, saboda jayayya suke da ayoyin Allah, sun ki su wato fahimci abin da ake gaya musu na gaskiya.
Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Kuma a ranar alkiyama abin da suke izgilin cewa ba za a tashi kiyama ba ko kuma babu azaba zai kewaye su a ranar alkiyama, kuma babu yadda za su yi, ba su da mataimaka idan suka shiga azabar Allah. Ula'ika alladhina khasiru anfusahum, irin waɗannan azzalimai su ne waɗanda suka yi hasarar wato kawunansu. Sun yi hasara ta cewa a ranar alkiyama wanda ya fada cikin azaba shine babban asararre. Babu wani wanda ya asara irin wanda za a tashi kiyama ya zama wuta zai shiga. Allah ka tsare mu. Wannan shine babban mai asara. Shi yasa Allah ya ce innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah, sai ce ala dhalika alkhusran almubin. Mafi girman, mafi bayyana hasara, in dai ka san lafazin mai asara to ba za ka iya gane hakikanin ma'anarta ba sai an tashi alkiyama a ce mutum ya tafi wuta. To babu mai asara irin wannan, shi ya rasa komai, shi ya asara. Saboda haka Allah ya siffanta waɗannan da hasararru, ya ce ula'ika alladhina khasiru anfusahum, sun yi hasarar kawunansu. A madadin su aikata alheri su tsira sai suka yi akasi. Wato ma abin da ake nufi da hasara a nan kamar ciniki suka yi shi, domin Allah ya ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Wanda ya yarda ya yi imani ya bi Allah, ai ciniki ne Allah yake cewa ku zo ga haja nan ana cinikinta, ita ce aljanna, amma ga hanyar da ake samunta. To wani sai ya ƙi hajar ya ce a'a shi bai buƙatar ta. Wanda ya sayi hajar shine wanda ya sallama kansa ga Allah, ya yi tauhidi ya bi Allah, to kamar ya yi ciniki ne da Allah. Ya bi Allah domin Allah ya bashi wato abin nan madadin abin da ya yi shine a bashi aljanna da rahamar Allah kuma. To saboda haka su ba su yi ciniki mai kyau ba. Shi yasa a waccan suratul baqara Allah yake cewa fa ma rabihat tijaratuhum wa ma kanu. Ai ciniki shine ka bayar ko da abu mai kima dan a baka abu mai kima. Ba abin da yake mai kima wajen ka irin ranka, in ka rasa ka rasa komai. To saboda haka ka bayar da ranka, ma'ana wajen imani da Allah, wajen bin Allah domin Allah ya baka aljanna, shine cinikin. To amma su waɗannan sai suka musanya, suka ƙi yarda da abin da Allah yake so. Saboda haka suka yi hasara a wannan abin nan a cinikin, ba su bayar da abin da Allah zai ba su, domin sil'a ta Ubangiji haja sai ita ce aljanna, ba a ba da ita ga mushriki. Inna Allah harramahuma alal kafirin, kamar yadda Allah ya bayyana a cikin suratul A'raf. Idan mushrikai ko kuma ƴan wuta suka azaba ta musu azaba, za su ce a dan ba su wani abu na ruwan sanyi ko abin da yake aljanna. Sai ina aljanna Allah ya haramta ta ga mushrikai, Allah ya haramta aljanna ga kafirai. Saboda haka mafi girman hasara shine wanda ya hasara kansa a ranar alkiyama. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suke kagawa kuma ya bata gare su, ya taɓe, ma'ana sun taɓe ga barin samun abin da suke zato za su samu a gobe kiyama, shine ceton waɗannan gumaka ko ceton waɗannan da suke zato za su cece su koma bayan Allah. Sai abin ya zama sun tashi alkiyama kuma su nemi waɗannan su rasa, shine wa dalla anhum ma kanu yaftaruna, abin da suke kagawa suke cewa ai a gobe kiyama akwai waɗanda za su yi ceto, sai an tashi kiyama sai su neme su su rasa, kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana a cikin Alkur'ani. Wa dalla Allah ya ce wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. In an tashi alkiyama gaba ma za su yi da su waɗannan da suke cewa za su yi ceton su, kanu lahum a'da'an, da ma za su haɗu da gumakan nasu ko waɗanda suke bauta kuma bayan Allah, to za su zama abokan gabansu ne, barranta za su yi daga gare su, za su ce ba su ba su. Istabarra alladhina ittubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'u al'azaba wa taqatta'at bihim duk wani sababi da ake zato zai hada su a lahira babu shi, zai yanki. Saboda haka su ne suka yi hasara. Me hasarar? Shine waɗanda suka zaci cewa za su taimake su a ranar lahira, in an je lahira su ga ba za su iya komai ba. To ai shine wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abinda suke kagawa cewa ai akwai wanda za su taimake su a gobe kiyama, sai an je su tadda su ma ta kansu, kaga sun taɓe kenan, abinda suke zato babu shi, sun yi hasararsa. To wannan kuma ita ce babbar hasara. Shi yasa ake cewa duk mutumin da wato a duniya bai tsaya abin kirki ba zai yi nadama, lokacin da nadama ba za ta yi masa amfani ba, domin sai an tashi kiyama din ya ga zahirin abin da ake faɗa, a lokacin kuma ba zai yi a gyara ba. Yanzu ya kamata mutum ya shiga taitayinsa ya gyara. La jarama, Allah ya ce ba tabbas yadda al'amarin yake shine annahum fil akhirati humul akhsaruna, a lahira su ne mafiya hasara, al akhsaruna mafiya hasara. Kaga wannan siga ce ta mubalaga, ba iya hasarar ba. A can baya an bayyana cewa ulaika alladhina khasiru anfusahum, sun yi hasara, sannan Allah ya sake nanatawa ya ce ba hasara babban mafi girman hasara suka yi, su ne mafi taɓewa, mafi hasara a gobe kiyama.
Waɗanda za a ce ku shiga wuta kuma babu wanda zai taimake su, ba wanda zai taimake su. A wannan lokaci za su tabbata cewa sun yi hasara ba karama ba. To waɗannan su ne waɗanda suke sun yi tawaye ga barin bin manzannin Allah da abin da suka zo da shi na shari'a, suka aikata shirka da sabon Allah. Amma masu imani sai Allah shi ya bayyana su kuma irin sakamako da za su samu na tsira da kuma rahamar Allah da gidan aljanna. Innal ladhina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, aka san waɗancan kenan da suka kafircewa Allah, waɗannan sun yi imani, wa amilus salihat, kuma suka yi aiki nagari, wa akhbatu ila rabbihim, kuma suka yi kankan da kai zuwa ga ubangijinsu. Al-ikhbat ya ce ai khashat nufusuhum wa tuma'annat ila rabbihim, sun yi kankan da kai ga Ubangiji, shi yasa ma suka bauta wa Allah shi kadai, kuma suka nemi rabo a wajensa shi kadai, ba su nemi a wajen wani ba kowa bayansa. Suka ji tsoronsa, suka yi aiki nagari gare shi shi kadai. Wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul janna, waɗanda suke da wannan sifa din su ka in aljanna ne, hum fiha khaliduna, kuma za su dawwama a gidan aljanna saboda imanin su da aikin su na ƙwarai da kuma yadda suka kankanta ga Allah subhanahu wataala, suka yi masa da'a da biyayya. Kaga wannan aya tana bayyana sakamakon wanda ya yi imani ya yi aiki nagari, shine Allah zai bashi aljanna. Sabanin waɗancan makaryata da suka kaki ƙarya suka jingina wa Allah, suka ce Allah yana da kishiya, har ma suke zato waɗannan suka riƙa kuma bayan Allah a gobe kiyama za su taimake su. Sun yi wa Allah ƙarya, shi yasa Allah ya ainihin hukunta musu shiga wuta da kuma dawwama a ciki. Amma masu imani, masu tauhidi, masu aiki nagari, masu komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da khushu'i da kuma tsoron Allah, to irin waɗannan ‘yan aljanna ne, inji Allah ta'ala, hum fiha khalidun, za su dawwama a gidan aljanna. Allah ya sa mana cikin su. Allah ta'ala sai ya buga misali game da waɗancan da waɗannan, ma'ana waɗanda suka yi wa Allah iftira'i, ƙage, suka ce yana da kishiyoyi, sai kuma waɗanda suka yarda da Allah cewa makaɗaici ne kuma suka bauta masa. To menene in za a buga misalin su? Shine Allah ya ce mathalul fariqaini.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون.
Allah ta'ala ya buga misalin waɗannan ainihin wato mutane guda biyu waɗanda suke sun yi shirka, sun yi wa Allah ƙarya. Gashi dai gaskiya ta zo ana ta musu bayaninta, manzo ya zo musu da shari'ar da dukkanin wata hujja an bayyana musu ita, banda kuma hujja ta me, ta fitra. Ma'ana hujja ta fitra shine yadda Allah ya halicci bayi wajen ya ba su hankali, ya ba su tunani, ya ba su ji, ya ba su gani, dan su yi amfani da wannan duka a matsayin ma'auni wajen gane gaskiya. Don mutum yana gane gaskiya ne da ma'auni na hankali. Allah ya ba shi zuciya ta tunani, Allah ya ba shi gani da kuma ji. Duk waɗannan ya isa a ce suna gane cewa ga gaskiya nan. Allah ya riga ya ba su, banda wahayi da Allah ya saukar na Alkur'ani. Amma duk wannan bai musu amfani ba, duk wannan bai musu amfani ba. To kamar sai Allah ya buga misali sai ya ce mathalul fariqaini, misalin waɗannan ainihin fariqain, jama'a guda biyu, kal a'ma wal asammi, kamar ka ɗauki mutum ne makaho kuma kurma. A'ma al asam, makaho kuma kurma, wal basiri was sami, da wanda yake yana gani kuma yana ji. Allah ya ce hal yastawiyani mathalan, shin za su yi daidai? Ma'ana so ake ka auna ka gani a matsayinka na mai hankali, da wanda yake a'ma wal asam, makaho kuma kurma, baya gani baya ji, da wanda yake albasiri was sami', mai gani mai ji, hal yastawiyani mathalan, za su zama daidai abin nan? Za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba, ba za su yi daidai ba. Wanda Allah ta'ala ya nuna masa gaskiya ya ganta amma sai ya rufe ido ya ƙi aiki da ita. Aka karanta masa Qur'ani ya ji amma sai ya toshe kunnensa. Bal ma ce ayi qulubuna gulf, wai abin da kake faɗi ma baya shiga zuciyarmu. Akwai wani toshi, wata toshi a zuciyarmu, ba abin da yake shiga. Magana ka ba ma gane ta, ba ma fahimtar me kake faɗa, zuciyar ta mu baya shiga, magana ta ka ba ta shiga ciki. Ma'ana da gangan sun toshe zuciyarsu ga barin me jin gaskiya da ganin gaskiya. Sun zamo kenan daidai da wanda yake al'asam, kurma, gashi dai ana magana amma baya gane me ake cewa. Sun zamo daidai da makaho, al'ama Wanda ake nuna masa abu gashi a fili amma baya gani. Shi ko mai imani shine albasir, wanda ya ga gaskiya kuma ya ɗauke ta ya aiki da ita. Wasamiya kuma ya ji gaskiya ya ɗauke ta ya aiki da ita. Kaga jinsa da ganinsa ya yi masa amfani kenan. Saboda haka ba za a zama daidai ba, domin wanda yake makaho kuma kurma ba zai daidai da wanda yake mai gani ba kuma mai ji. Shi yasa Allah ya ce afala tadhakkaruna, shin ko mutane ba za ku yi tunani ba? Dan me ba za ku yi amfani da hankalin da Allah ya baku ku yi tunani ba? Shi mummuni da ya ga gaskiya sai ya ɗauka ya aiki da ita, ya ji gaskiyar kuma ya ganta ya aiki da ita. Shi kuma wancan kafirin sai ya ƙi yadda, yana ganin gaskiya amma ya nuna bai ganta ba, yana jin gaskiya amma ya nuna bai ji ba. Shine Allah ta'ala yake faɗa a wata ayar yake cewa la yastawi ashabun nari wa ashabu aljanna, ashabul jannati humul faizun. Kamar yadda kaga makahon nan da kurma, wanda yake makaho ne kurma ne, bai yi daidai da mai ji mai gani ba, haka za a tashi a kiyama. Mummunai suke ji suke gani a lahira, su ko mushrikai kafirai a lahira za su tashi makafi kurame. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Mutum a duniya gashi ya mutu yana gani da idanu, amma in ya tashi kiyama zai tashi makaho. Wa nahshuruhum yawm alqiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Da ai ina gani a duniya, amma ya tashi a lahira baya gani. Sai ya riƙa tambaya me yasa? To ai kai ka jawo kanka, ai ganin dama ba gani ne na ido ba, a'a gani ne na zuciya, gani ne na imani. Da a ce a duniya kai amfani da ganin da Allah ya baka kaga gaskiya kai aiki da ita, kai yanzu ka samu ganin a lahira. Saboda haka sai a bashi amsa dan tambaya ya ce rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Sai aka ce kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma. Tunda a duniya gashi an baka shaida duk wata hujja da kake buƙata, kuma Allah ya baka gani dan ka gani kai amfani da ganin ka kaki, to lahira mai amfanin ganin to dama ba zai ma amfani ba, ko an baka shi a lahira bai da amfani, tunda wuta mutum zai shiga, Allah ya tsare mu. Shi yasa aka ce, shi yasa aka tashe ka makaho, kadhalika atatka ayatuna, ai mun baka ayoyin mun nuna maka shaida, fa nasita kaura kai ka nuna baka gani ba baka ji ba. Saboda haka yau kai ma haka zaka tashi ba ji ba gani. Wa kadhalika al-yawma tunsa, haka za a ƙyale ka cikin wannan makanta da kurinta a ranar kiyama. Saboda me? Bai yi amfani da jinsa dan ya wato shirya ba a duniya, bai amfani da ganinsa dan ya shirya ba a duniya. Saboda haka haka zai tashi a ranar alkiyama. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir, Allah ya ce wala dhulumatu wala nur wala dhill wala al-harur, sai ya ce wa ma yastawi al-ahya'u, wato su kafirai a duniya gashi dai suna da rai suna tafiya amma matattu ne. Ulaika kal an'ami bal hum adall, domin da ran nasu da jin da ganin duk bai musu amfani ba, tunda dai za su yi hasararsa a gobe kiyama. Duniya 'yan kwanaki ake a cikinta, duk wanda bai amfana a duniya ya yi imani ya yi amfani da abin da Allah ya bashi na ji da gani da fahimta ba, to a lahira zai yi hasara ne, bal mafi girman hasara. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta waɗannan jama'a guda biyu na mushrikai da kuma mummunai da cewa su mushrikai daidai suke da makafi kurame, mummunai kuma daidai suke da masu gani masu ji. Allah ya ce ba za su yi daidai ba. To bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wannan shimfiɗa, wato waɗannan ayoyi da aka karanta 24 a farkon wannan sura, sai Allah ya kawo kissoshi na manzanni, kissoshi guda bakwai aka jero a wannan sura mai albarka, surat Hud, na manzannin Allah da kuma irin yadda suka yi fama da mutanensu, suna kiransu zuwa ga tauhidi amma mutanen suna tawaye, suna kiransu zuwa ga da'a amma suna yin sabo. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo labarai ko kissoshi na manzanninsa da kuma yadda suka yi fama da mutanensu yayin da suke kiransu zuwa ga hanya ta shari'a. Waɗannan kissoshi Allah yana ba da su ne dalili na farko don tasliya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana a bashi haƙuri bisa abin da yake fuskanta na wato mutanen Makka da suka yi masa tawaye, suka ki imani, bal ma suka dinga yakar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Allah yake ba manzon Allah labarurruka na manzanni na baya, irin yadda su ma suka yi fama da mutanensa. Ma'ana ba kai ne na farko ba, ma kunta bid'an min ar-rusuli, ba kai ne manzo na farko ba, kuma irin abin da ya same ka ba shine na farko ba, ya samu su kafin kai, ya samu su kafin zuwanka. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kisoshi Ana ba shi haƙuri ne cewa ya haƙuri da abin da yake fuskanta daga mutane, wato mushrikai a Makka. Sannan na biyu kuma, domin duk wanda ya karanta ya zama masa wa'azi shi kuma, domin ka gane cewa yadda Allah yake mu'amala da bayi. Ai Allah ya gaya maka ulaika lam yakunu mu'jizina fil ardi, waɗancan da suka yi tawaye suka ki imani ba su gagara Allah ba, kawai Allah ya ƙyale su ne, ya musu jinkiri ne, ba dan sun gagare shi ya kama su tun a duniya ba. An gane ko? To kana so ka ji misali na waɗanda Allah ya kama su a duniya ɗin, su bai ƙyale su ba, bai jinkirta musu ba. To ga labaran waɗannan mutane ko waɗannan al'ummomi na wanda Allah ya aiko musu manzanni suka yi tawaye. Kai da Allah ya ma jinkiri ba gagara Allah ba, kai abin nan shirka ko kai sabo, Allah ya ƙyale ka, jinkiri ne kawai Allah yake. Ga waɗansu waɗanda Allah ya kama su tun a duniya, kaga kenan ya zama maka wa'azi. Duk wanda yake saba Allah ya san cewa in Allah ya ga dama tun a duniya zai kama shi kafin a tashi alkiyama. Dan me? Saboda ai ga wasu nan waɗanda suka saba wa Allah, Allah ya kama su ya musu hukuma tun a duniya. Waɗannan kissoshi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayarwa, labarurruka na manzannin Allah da mutanensu, a cikin waɗannan akwai agrab, ma'ana wato abubuwan da za a koya ko za a fahimta. Abu na farko akwai bayanin usuli addin al-mushtarak baina jami'il anbiya, cewa addinin nan na musulunci shine addinin da dukkan annabawan Allah suka kiran mutane zuwa gari, tun daga manzo na farko annabi Nuhu alaihi salam har zuwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu ɗaya suka kira mutane zuwa gare shi, shine bauta Allah. Shine asalin kiran manzanni baki ɗaya, babu wani bambanci, illa kawai shari'o'i ne suka sha bamban, shari'o'i ne suka sha, amma asalin tushen kiran annabawa abu ɗaya ne, shine tauhidi. Kamar yadda za ka gani a cikin abin da dukkan waɗannan manzanni da Allah ya ba mu labari suke gaya wa mutanensa, suna cewa ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, ya mutane na ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta sai Allah shi kadai. Kaga wannan shine usul wanda duk suka yi tarayya, manzannin Allah baki ɗaya abin da suka kira mutane zuwa gare shi kenan. Imani da Allah Tabaraka wa ta'ala shi ɗaya, bautar Allah shi ɗaya, da kuma gaya wa mutane cewa za a tashi kiyama kuma za a yi hisabi akan abin da mutum ya aikata a wannan duniya. Abu na biyu shine bayanin aikin manzanni, cewa manzanni sun zo ne kadai don su isar da saƙon Allah zuwa ga mutane baki ɗayan manzanni. Iya aikinsu shine mai innama anta nadhir wallahu ala kulli shay'in wakil. Kai mai gargaɗi ne, shine aikinka. Ragowar aiki kuma yana hannun Allah. Kai ba za ka ce idan kana yin wa'azi ko abin nan misali kana ƙoƙarin nuna mutane gaskiya ka ce dole kuma sai sun bi gaskiyar ba. A'a, kai naka ka isar, amma bin gaskiya ko kuma tawfiki da za su ainihin karɓi gaskiya su yi aiki da ita yana wajen Allah. Kai ka isar da saƙonka, ka bar ragowa kuma a hannun Allah. Shi yasa Allah ta'ala ke gaya manzo Allah innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai naka ka isar da sako, innama anta mudhakkir lasta alaihim bi musaytir. Kai mai wa'azi ne, ba a baka iko a kansu ba. In kai musu wa'azi shikenan, sun je wa'azi ga hujjoji sun yi imani, amfanin nasu ne. Sun ƙi bi kuma su za su gamu da Allah su girbi abin da suka aikata. Wannan shine aikin manzanni. Kamar yadda wannan abin nan kissoshi na waɗannan manzanni da Allah zai ba mu labarin su, duk zaka ga cewa suna isarwa mutanen su saƙon Allah ne. Na uku shine wato sunna ta Ubangiji subhanahu wataala game da bayinsa. Asali Allah ta'ala ya halicci bayi kuma ya sanya su fitra ta gane gaskiya. Ana halittar mutum ne akan fitra. Kullu mauludin yuladu ala fitra. In dai aka haifi mutum, an haife shi ne akan fitra. Me fitra? Shine wato isti'dad, wani wato shiri da Allah ya halicci bayansa akai ko 'yan adam akai na karɓar gaskiya. In dai mutum ya samu wato daidaito, to zai karɓi gaskiya, domin an halicce shi akan fahimtar gaskiya da kuma karɓarta. Ma'ana babu wanda zai ga gaskiya ya ce ba gaskiya ba ce. Fitra a cikin halittar ɗan adam, kowa ya san cewa gaskiya daidai ce, ƙarya kuma. Yanzu kai a labarin duniya da kake ji duk da kai abin nan, ka taɓa jin wanda yake cewa ƙarya ta fi gaskiya? In dai ya faɗi haka to ba fitrarsa ta juye, ma'ana bai zama cikakken ɗan adam ba. In dai yana da lafiya hankali, ya san gaskiya ita ce daidai, ƙarya kuma ba daidai ba ce. Da ha'inci da riƙon amana, wanne ne daidai? A riƙon amana shine ka gaya min wani ɗan adam da zaka tara kowane addini yake bi, kowane irin addini, ka tambaye shi ka ce da Allah ha'inci ne daidai ko kuma riƙon amana, zai ce maka ha'inci ne daidai. In ya faɗa haka to ba daidai, shi ba cikakken mutum ba ne, ina ga bai da hankali, mahaukaci ne.
Amma in mai hankali, mai lafiyar hankali ne, kowane addini yake bi. Tausayi da ɗabi'ar su suka ta lalace, su suna ganin cewa su tafi tsirara shine daidai. Kaga wannan sun zama muntakisin kenan, fitrar su ta canja, ba daidai suke ba, mahaukata ne, mahaukata ne. Duk wanda zai tafi tsirara ya ce shi ai kawai yana jin yadda Allah ya yi shi ba tufafi haka ya zo duniya, to haka ake so ya zauna wai ta ba duniya. Sai ta wanda bai da hankali da haka haife ka ba tufafi, ai kana zuwa ake ƙoƙarin a rufe ka, kana baka haka tsirara, saboda shine fitira din, a rufe jikin. To akwai abubuwan da haka Allah ya halicci bayi. Ita gaskiya duk wanda ya ganta ya san gaskiya ce, haka Allah ya halicci bayi. Shi yasa idan manzanni suka zo wa mutane da gaya musu gaskiya, za ga suna gane ta. Duk wanda ya ƙi kuma ba wai ya ƙi ne dan bai yarda gaskiya ba ce, a'a, kawai wato taurin kai ne da kuma shakawa Allah ya rubuta dan wuta ne, sai ya ƙi karɓar gaskiyar. Amma ba dan ya san ba gaskiya ba ne. Sunna ta Allah shine mutane duk sun san gaskiya. Duk wanda kaga ya ƙi bin gaskiya, wallahi ba wai dan bai santa ko bai yarda da ita ba ne, ya san gaskiya kuma ya yarda da ita, amma kawai wataƙila Allah ya rubuta dan wuta ne, duk yadda za ka yi masa bayani ba zai gane ba, ko ba zai yarda ya canja ba, amma ba dan bai san gaskiya ba. Kowa ya san gaskiya. To shi yasa zaga idan manzannin Allah suka zo kiran mutane, sai a samu mutane da suke kan fitra sun bi manzannin kai tsaye, amma akwai waɗanda suke ƙin bin gaskiya, su kuma wani dalili yake sa su bi, ba wai dan ba santa ba, a'a, dalilai da yawa. Daga ciki mun faɗi wasu a baya, shine me? Shugabanci. Shugabanci yana ganin in ya bi gaskiya zai rasa me, shi kuma ɗan adam yana son shugabanci, sai ya ƙi bin gaskiya ya take ta, ba dan me ba, ba dan bai san gaskiya ba, ya santa, amma in ya ce ya bi gaskiyar to ai zai rasa abin da yake da shi na shugabanci, ko kuma abin duniya, wadatar duniya, yana da hanyar samun wadata. In ka ce masa ga gaskiya sai ga ai in ya bi gaskiyar to ai wannan wadatar zai rasa ta, shi ko ba zai yadda ya rasa wadatar nan ba, sai ya ƙi bin gaskiya, ba don kawai bai san gaskiya, a'a, ya yadda wallahi gaskiya gaskiya ce. Babu wanda zaka tambaya ka ce da shi a kasuwa algus da ha'inci daidai ne, ya ce wallahi daidai ne, babu shi, ya san ba daidai ba ne. To amma kwaɗayinsa na abin duniya sai ya hana shi gaskiyar, sai ya riƙa ha'inci yana algus, saboda me? San abin da yake abin nan na duniya. To saboda haka abin da yake hana mutane bin gaskiya ba wai dan ba su gane ta ba ne, sun gane ta, amma kawai saboda ɗabi'a ta san mulki, shugabanci, san abin duniya da makamantan wannan. Abu na uku, na huɗu daga cikin kissoshi na annabawa ko manzannin Allah da za mu abin da za mu fa'idanta ji shine Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayar da ayoyi da barahin, ma'ana dalilai da za su tabbatar da cewa manzannin Allah sun zo da gaskiya daga Allah. Duk manzan da ya zo zai zo da hujja daga Allah, shi ake cewa mu'jiza. Shi ake cewa mu'jiza, ma'ana Allah ya ba wa manzan abin da zai gagari mutane su san cewa wannan aya ce daga Allah. Duk manzannin Allah za ga suna da aya da Allah ya ba su. To a cikin kissoshin nan za ka ga kowane manzo Allah ya ba shi aya da zai zo wa mutanensa da ita cewa shi ɗan sako ne daga Allah. Me ya shaida? Ga shaida ta, wanda kuma zai gagare su kwaikwayon wannan shaida din don ya tabbatar cewa manzo ne daga Allah. Sannan za mu gane cewa cikin kissoshin waɗannan manzanni suna yi wa mutanensu nasiha da wa'azi gwargwadon yadda suka samu dama, ma'ana suna iya ƙoƙari su bayyana wa mutanensu gaskiya, duk da cewa mutanen suna tawaye, amma ba sa gajiyawa wajen gaya wa mutanensu gaskiya, kuma ba sa neman sakayya a wajen mutanensu, tunda ai sun zo ne su isar da saƙon Allah, ba sa buƙatar abin duniya. Za su gaya mutanensu nasiha da gaskiya kuma ce ba ma buƙatar ku biya mu, ba mun gaya muku ne don ku biya mu ba, a'a, mun gaya muku ne don ku tsira. Ma'ana kamar yadda Bahaushe ke cewa a gudu tare a tsira tare, haka muke gaya muku, ba ma buƙatar wani abu daga wajen ku. Shi yasa za ga Annabi Nuhu alaihi salam, duba da yadda yake da damuwa wajen neman shiriyar mutanensa, ya bi kowace hanya da zai bi domin ya nuna musu hanyar shiriya. Sannan kuma a waɗannan kisoshi kamar yadda muka bayyana a baya, tasliya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana gaya manzon Allah manzannin baya irin yadda suka samu ƙalubale daga wajen mutanensu kuma suka yi haƙuri. Shi yasa Allah ke gaya manzon Allah shi ma yayi haƙuri kamar yadda ainihin ulul azmi suka yi haƙuri. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli, sai aka ce wala tasta'jil lahu, kada kai gaggawa, kai haƙuri, kai dai ka bi ka isar da saƙon Allah.
Kuma ka sani ulul azm, manya-manyan manzannin Allah sun yi haƙuri, sun samu ƙalubale irin naka ko ma fiye da naka. Kowane manzo da irin yadda yake samun ƙalubale a wajen mutanensa. Sai Allah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai haƙuri. To waɗannan kissoshi ana nuna manzon Allah cewa ga irin yadda waɗancan manzanni suka fuskanci irin wannan wahalhalu, kai ma kana fuskanta irin yadda suka fuskanta, saboda haka yi haƙuri. Kissa ta Annabi Nuhu alaihi salam kissa ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da ita cikin Alqur'ani a cikin surori da dama. A wasu gurabe Allah ya yi bayanin ta da tsayi, wani waje a taƙaice, kamar wannan surat Hud akwai yana cikin guraben da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayanin kissar Annabi Nuhu alaihi salam, kuma aka yi bayanin ta da faɗi da yawa, aka yi bayanin ta ainihin wato da yalwa. A cikin kissa ta Annabi Nuhu alaihi salam wato akwai fa'idoji masu yawa su ma da zaka fa'idanta, irin yadda ya haƙuri da mutanensa tsawon zamani. Wasu malamai sun ce Annabi Nuhu alaihi salam an ba shi annabta ne yana shekara 40. Aka ba shi annabta, ma'ana ya kira mutane zuwa ga shari'a. Sannan ya kira su shekara 1000 ba shekara 50. Alfa sanatin illa 50 aman. Tun yana shekara 40 ya fara yi wa mutane wa'azi, har yi shekara 950. Cikon 50 ɗin ya zama shekararsa wajen 1000. Kai, waɗannan mutane kan suna da ban mamaki sha'anin shekara 1000 ai da yawa, 950 yana kiransu, amma ina ya biyo ta nan su biyo ta can, ya haka yi abin nan. To kaga mai wa'azi yana buƙatar ya haƙuri kenan. Shine faɗin Allah, wala tastajil lahum, kar ka yi gaggawa, kai haƙuri. Idan kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 20 yayi, a shekara 13 yayi a Makka cikin damuwa da kunci, shekara 13, saboda mutanen Makka sun ki karɓan gaskiya. To mutanen Annabi Nuhu shekara nawa aka yi da su? 13 da shekara 950, ka duba ratar ai da yawa. To kaga ana gaya manzo Allah kai haƙuri, kai shekara 13 kai, shi ko Annabi Nuhu shekara 950 yayi, amma ba su yi imani ba. A ƙarshe ma sai Allah ya halakar da su. Su ko mutanen Makka Allah ya ce kai haƙuri, za a fitar da masu imani daga tsazansu, kar ka yi gaggawa. To kaga kenan a cikin kissar akwai mai bayanin haƙuri da Annabi Nuhu alaihi salam yayi wajen wa'azi, sannan kuma da yadda wato masu wa'azi suke fuskantar ƙalubale na mutane, ta yadda in ka bullo ta nan sai a bullo maka dan shine shubuhat. In ka ce kaza sai a ce to ai an yi kaza nan. Yanzu misali ana yin wa'azi a ce ayi gaskiya, sai a ce to an yi gaskiya, su mutane suna ganin cewa ita gaskiya ba ta fidda mutane, haka suke tunani. In an yi gaskiya ba a samu abin da ake so, dole sai an kauce. Haka ɗabi'ar mutane take. So saboda mai gaggawar su, shi yasa za ka ga mutanen Annabi Nuhu sun yi ta husuma da shi akan bin gaskiya, suka ƙi yarda, bar ma suka tuhume shi da abin da yake na ƙarya da ƙage. Sannan kuma kissar tana bayyana shaja'a, wato ƙarfin hali wajen bayyana gaskiya. Haka ya kamata mai wa'azi ya kasance, kar ya zama matsoraci wajen faɗar gaskiya, domin ita gaskiya an faɗe ta mutane ba sa santa. To amma a faɗe ta ɗin, yadda mutanen Annabi Nuhu suke yi masa barazana, amma bai daina faɗar gaskiya ba duk da abin da suke masa barazana a kai, ya ci gaba da faɗar gaskiya har zuwa lokacin da a ƙarshe dai Allah ya halakar da su. Akwai ainihin wato abubuwa masu fa'idoji masu yawa a ciki. Daga ciki akwai yadda yake al'afaf, kamewa na mai wa'azi. Haka ya kamata ya zamo mai wa'azi, ya zamo mai kamewa game da mai abin da yake hannun mutane. Domin al'adar mutane shine in sun ganka a ce mutum misali kai na Allah ne, irin yadda al'adar take a ɗabi'a ta ɗan adam, to abin da ake so a gani a wajen shine kamewa. Tunda kai na Allah ne, rabonka yana lahira, yana wajen Allah, so ba ruwanka da abin da hannun mu mai wa'azi. Kai wa'azinka, Allah zai biya ka. Mu abin da yake hannun mu ƙyale wani abu, ai kai na Allah ne, baka abin nan. To kuma haka manzannin suke abin nan, su ba sa suna cewa kullu ya qaumi la as'alukum alaihi ajran, ba na buƙatar lada a wajen ku. To dama kai na Allah, ai ladan kai yana wajen Allah. Sai kuma sun faɗa in ajriya illa ala Allah, lada na yana wajen Allah. To kaga shi mai wa'azi yana faɗan haka, mutane suna ce ai to ai dama mun sani. To haka kuma practically ake so a ga hakan, wai ba wai ka faɗa ba la as'alukum alaihi ajran, da ka faɗa kuma a gani a me a aikace, ka nuna baka buƙatar abin hannun mutane. Domin me? Ai aikin da kake Allah shi yake biyan wannan aikin. Kar ka yadda ka ce za ka yi aikin neman wato shiryar da mutane kuma ka yi fata su biya ka. Shi yasa ma har malamai za ka ga suna saɓani ma akan cewa bai halatta in ka karantar da mutane su biya ka ba, haramun ne. Domin ai ga abin da manzanni suke cewa, duk zaka ga jeri a cikin suratul shu'ara, manzannin Allah suna nanata wannan. Kowane Har zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah ya ce su faɗa wa mutane wannan, ba ma buƙata lada a wajen ku, ladan mu yana wajen Allah. Shi yasa ma wasu malamai suka ce duk wanda yayi abin nan, wato yake karantar da mutane, to bai halatta ya karɓi lada ba. Kamar kai limanci a baka, ko karantar da Qur'ani a biya ka, karantar da addini a biya ka, saboda ai shi addini ba ladan sa yana lahira wajen Allah. To wasu malamai suna cewa a'a, idan misali ka je kai karatu, kai abin nan, kai kawo, ka zo kuma kana karantar da mutane, ka ce duk wanda ka karanta ya biya ka, wasu suka ce babu laifi a ciki. Dan me? Saboda ai aiki kake yi, suna ganin kamar jinga ce. An gane ko? Bisa sabanin malamai. Amma dai magana mafi tsaka-tsakiya shine da mutum zai je nemi wata sana'ar karantarwa kuma ya batta a matsayin cewa yana buƙatar Allah ya saka masa, to da hakan shi yafi, shi yafi. To saboda haka Annabi Nuhu alaihi salam da dukkan manzanni ma suna gaya wa mutanen su cewa su ba sa buƙatar abin da yake hannun mutane. A ƙarshe, daga cikin abin da za mu fahimta a cikin kisar Annabi Nuhu alaihi salam da mutanensa shine faɗin Allah: wal aqibatu lil muttaqin. Kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsoron Allah, mabiya Allah su Allah yake ba wa kyakkyawan ƙarshe. Haka kuma abin da yake faruwa game da manzanni da mutanen su kenan. Duk kissar da za a karanta za ga Allah ya tsamar da manzanni da mabiyansu, su kuma waɗanda suke ‘yan tawaye, mushrikai da masu saɓo, Allah ya halakar da su. To har wannan shine wato abin da za mu gane a cikin waɗannan kisoshi da kuma kisar Annabi Nuhu alaihi salam, domin a ƙarshen ta haka Allah ta'ala ya ce: fa anjaynahu wa man ma'ahu fil fulki mashhun. Muka tseratar da shi da mutanensa a cikin jirgin ruwa wanda yake tafiya akan ruwa. Sai ce: thumma aghraqna ba'dul baqina. Ragowar ko baki ɗaya muka halakar da su. To dama Allah ya ce: wal aqibatu lil muttaqin. Kyakkyawan ƙarshe yana ga masu bin Allah. Wato bin Allah da wahala, amma dai in ka bi Allah din, to Allah ya maka alƙawari ƙarshe dai naka kai ke da nasara. Masu bin Allah su ke da nasara. Hanyar tana da wahala, amma dai Allah ya ce ƙarshe dai nasara tana ga masu bin Allah. In an yi haƙuri su za su samu wannan nasara. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan sura ya bayyana mana cewa dangantaka ba ta amfanar da mutum in dai bai bi Allah ba. Ka zamo ainihin ‘ya'yanka, wato iyayenka mutanen kirki ne, waliyai, to kai in baka zama mutumin kirki ba, walittaka su ba za ta yi baka amfani ba. Saboda ga manzan Allah Annabi Nuhu alaihi salam cikin manya-manyan manzanni, amma ɗansa ya ƙi binsa, sai me ya faru? Sai ya halaka, sai ya halaka. Babansa kasancewar manzo ne, kasancewar bawa ne na gari, zaɓaɓɓen Allah, amma duk da haka bai sa ɗan yayi ba, ya tsira ba tunda bai yi imani ba, sai Allah ya halakar da ɗansa. Ga Annabi Lut alaihi salam, matarsa Allah ya halakar da ita. Mata ce ta mutumin kirki, waliyin Allah, bar manzan Allah ma, amma da yake bata ba Allah ba sai ta halaka. Ga Annabi Ibrahim alaihi salam, mahaifinsa. Kaga Annabi Ibrahim shugaba ne cikin annabawa ma manzanni, amma mahaifinsa da bai bi Allah ba kenan dangantaka ba ta amfanar da kowa. Kuma shi yasa manzon Allah ya gaya mana wannan karara a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam, yayin da ya hau wani dutse a Makka, ya kira dukkan danginsa, ya kira gwaggwansa Safiya ammata Rasulillah, ya ce ya ke Safiya gwaggon manzon Allah, an kizi nafsaki minan nar, ki fa nemi hanyar tsira daga wuta, saboda inni la aghni anki min Allah shay'an, dan ni kina gwaggona in an tafi lahira baki ake ba za ki tsira ba. A ƙarshe ya tike da yarsa, ya Fatima ta binta Rasulillah, binti Rasulillah, ya kira yarsa na Fatima, an kizi nafsaki minan nar. Alaka ba ta amfanar da kowa kuma sai ka yi imani ka yi aiki. To kaga wannan a kisar Annabi Nuhu alaihi salam mun ga yadda ɗansa lokacin da ruwan nan yake, Allah ya saki ruwa sama da ƙasa, yana cewa taho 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 nan, yana kiran shi, amma yana cewa sa'awi ila jabalin yasimuni min alma, a'a ai ga wani dutse zan je in hau abin nan, kai dai tafiyar ka. Bai yarda da mahaifinsa ba, hanyar mahaifin ba. Saboda haka abin nan fahala bainahuma almawju wa kana min almughraqina, ruwa ya zo ya sha tsakanin shi kenan ya halaka. Ka duba uban yadda yake so dan ya tsira, amma bai tsira ba saboda bai imani ba. To saboda haka dangantaka ba ta amfanar da kowa komai sai ka yi imani ka yi aiki. Kenan wannan kissa ta Annabi Nuhu alaihi salam akwai abubuwa darussa masu yawa a cikin ta da za mu fahimta. Allah Tabaraka wa ta'ala ce walaqad arsalna nuha.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم
Tabaraka wa ta'ala ce wa laqad arsalna nuhan, haqiqa lalle lamun ɗin nan ta rantsuwa ce, wallahi haqiqa wa izzati wa jalali, na aiko annabi Nuh alaihi salam ila qaumihi, zuwa wajen mutanansa, inni lakum nadhirun mubin. Kuma ya gaya wa mutanensa cewa ni fa lalle ni gare ku mai gargaɗi ne mabayyani. Allah ya aika da annabi Nuh alaihi salam wajen mutanensa waɗanda suka aikata shirka, suka riki gumaka, wanda su ne tun daga zamanin annabi Adam alaihi salam ba a yi shirka ba sai a lokacin annabi Nuh alaihi salam. Mana kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shekara 1000 suna kan tauhidi, suna kan daidai. Daga baya suka karkace, suka riki shedan ya yi musu hila, ya yaudare su da cewa akwai mutanen kirki a cikinsu, su suranta surar su, ma'ana su yi kamar gumakansu, su ajiye don su riƙa tuna su cewa mutanen kirki ne, don ya ba su wato abin nan himma wajen bautar Allah. Yau da gobe wannan su mutu, wayannan su zo. Shedan bayan an yi tafiya, zamani ya tafi, zai gaya wa 'ya'yan cewa ko jikokin ko jikokin ce wayannan fa ai kakanninku da su suke tawassuli. Tawassuli kaga irin abin nan ake ce, ai kaga haka ya ce tawassuli, ba a ce bauta masa ake, a ce a tawassuli ake da su. Haka suke cewa wai tawassuli. In an je kabari ana sai a ce ai ba bauta mai kabari ake ba, a tawassuli ake da shi. To abin mamaki, haka shedan ya gaya musu wai su yi tawassuli da su, ma'ana kamar su yi rikon kafa da su domin su isa. Bayan wannan kawai sai waɗanda suka biyo baya ce ai bauta musu ma ake, shikenan. Kaga mataki ne daga nan za a zarce kenan a tafi halaka baki ɗaya, shikenan suke bauta musu. Allah ya ku annabi Nuhu alaihi salam zuwa wajen su waɗannan mutane cewa su daina bautar waɗannan gumaka, waddu da Yasu'a da abin nan da wane ne da wane ne wanda suka riƙa a matsayin ababen bauta. Annabi Nuhu alaihi salam yake gaya wa mutanensa inni lakum nadhirun mubin, lalle ni fa gare ku mai gargaɗi ne mabayyani, ma'ana na zo muku da gargaɗi game da cewa abin da kuke aikatawa Allah baya so, mai yin wannan Allah zai masa azaba, shine gargaɗin. Mai yin shirka Allah zai masa azaba. Sai ya ce inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, Allah ta'budu illa Allah, inni akhafu alaikum azaba yawmin alim. Me gargaɗin da yake musu shine su bar bautar wani Allah, su bauta wa Allah shi kadai. Allah ta'budu illa Allah, kada ku riki kowa abin bauta sai Allah shi kadai. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, kuma ku sani ina ji muku tsoro na wata rana wacce azabar wannan rana alimun mai raɗaɗi ne, kada ku je ku faɗa cikin wannan azaba a wannan rana. Ku daina bauta wa gumaka, ku bauta wa Allah shi kadai. Allah ta'budu illa Allah, Allah kadai shi ɗaya za ku bautawa, ku daina bautar waɗancan gumaka. In kuma ba ku ji ba, to gargaɗin da nake muku shine dangane da wata rana, ita ce ranar alkiyama, da yake azabar wannan rana mai raɗaɗi ne in kuka ci gaba ba ku daina wannan shirkar ba. Faqala al mala'u.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Amsar da suka ba wa annabi Nuhu alaihi salam shine wannan amsa wadda suka gina ta akan wasu abubuwa guda uku da waɗansu jayayya da suka yi da annabin Allah. Abubuwa guda uku suka ambata. Abu na farko, faqala al-mala'u, al-mala su ne jagorori, ma'ana al-ashraf, manya daga cikin mutane. Dama ai kamar yadda muka faɗa, matsalar da ake fuskanta su manya in suka ga an zo da wa'azi to duk tunanin za a ƙwace musu mulki, to nan matsalar take. Attajiran gari tunanin su za a kawo musu matsala a kasuwanci, saboda haka ba za a yadda ba. Su dama sai a haɗa kai a yi tawaye. Almala yana nufi al-ashraf war ru'asa, manya-manyan jagorori su ke ba da wannan amsa. Kuma dama ai annasu ala addini abin nan mulukihim, kamar yadda ake cewa mutane talakawa suna addinin jagororinsu ne, abin da manya suke kai shi ake kai. Al'adar ɗabi'ar ɗan adam kenan, haka dama mutum yake. Shi yasa duk abin da za a yi sai a ce kai yanzu iyayenka haka suka yi, mu iyayenmu, saboda ɗabi'ar ɗan adam shi wai baya yake kallo, abin da aka gada shi ake tafiya akai. Mutane suna kan addinin jagororinsu ne, saboda haka su jagororin manyan su ke ba da amsa. Kuma ga abin da suka ce, me yasa ba za mu bi ka ba ya kai annabi Nuhu? Abu na farko, ma naraka illa basharan mislana. To yanzu kai fa irin mu ne fa, mutum kamar mu. Kawai shikenan ka zo ka ce mana kai daban ne, Allah ya zaɓe ka, To don me bai zaɓi wani da wani ba sai kai? Inda za a yi zaɓi kai, ai mu ya kamata a zaɓa ma ai, don mu muka fi cancanta a yi zaɓi, san mu ne manya. Ko a gidajen mu za a zaɓa, don me za a zaɓa a wani gidan ba gidan manya ba? Ma naraka illa basharan mislana, hujjat farko kenan. To ai kai mutum ne kamar mu, me kake da shi na daban wanda aka ce an zaɓe ka aka ƙyale mu? Kaga shi ma dai nan matsalar dai saboda ba a cikin su aka yi zaɓin ba, kamar Yahudawa da aka turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka ce ba za su zo, aka ce me yasa? Suka ce a'a, ai da a cikin mutanen mu ne da mun bi, amma tun da cikin Larabawa ne mu ba za mu ba. Shine kawai dalilin kin bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan da a cikin su ne, wai tsammanin su ai manzanni da ake aikowa duk a cikin abin nan da annaba cikin Banu Isra'ila ne, ta yaya yanzu a canja? To wataƙila Allah suke gaya wa ai dan me ya Ubangiji ka zaɓa a cikin su, ba za mu ba. Shine matsalar. Ma naraka illa basharan mislana, hujjar sa farko kenan, ba za mu bi ka ba dan kai ma mutum ne irin mu. Ɗaya kenan. Na biyu, wa ma naraka tabaka illa alladhina hum araziluna. Kuma yanzu ma in za a bi ka ma duba waɗanda suka fara bin ka mana, sai waɗanda suke koma baya a cikin mu. Ai da gaske ne kana zuwa manya-manyan mutane za su fara bin ka. Wa ma naraka, ya kai Annabi Nuhu, ba ma gani ma kai ɗin nan ittaba'aka, waɗanda suke bin ka suka yi ma biyayya, illa alladhina hum araziluna, sai waɗanda suke koma baya a cikin mu, talakawa suke bin ka, ‘yan dako da ‘yan dukawa da abin nan da wane ne abin nan, irin dai mutane common mutane wadda ba kowa ba suke bin ka. To inda gaske ne da ya kamata ya ashraf za su riƙa binka. In ka zo ka faɗi gaskiyar nan a ga manyan mutane ke fara binka. Badiyar ra'ayi ko masu koma bayan ra'ayi, wanda ma ba su da ra'ayi, wanda ba su da ma'aunin ainihin na ra'ayi. Domin kai talaka ma mai ra'ayinka kai, ai ba za ka faɗi magana a je ba. Dan me za a je a ce masu bin kaso ne ba su da ta bakin tura ba su da sai haka ake cewa ko wanda ba su da magana. Ai da wanda za su bi ka su ne waɗanda za su iya faɗa a ji. Duk ga su masu bin naka ba su iya faɗa a ji. Badiyar ra'ayi, ma'ana waɗanda ra'ayinsu ma ba ra'ayi ne abin dubawa ba, ba sa iya ta'ammuli. Ai mai tunani shine shugaba, ai mai tunani shine wanda yake da wadata. Kai yaushe da kake talaka, ai baka da ma'aunin tunani. To a wajen sa wa ma naraka tabaka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'ayi. Saboda a tunaninsu ai wanda ya kamata yi tunani na daidai shine shugaba, shine mai arziki. Amma talaka ai bai da ma yaushe zai ma yi tunani, yana fama da talauci. Imam Shankiti Allah ya masa rahama ya ce zakara Allah ta'ala fi hadhihi al-aya. Abu na biyu kenan ko kafin na uku. Imam Shankiti ya ce Allah ya bayyana mana a wannan aya annal mala, waɗannan manyan jagorori min qaumi Nuh, daga mutanen Annabi Nuh, qalu lahu, sun ce wa Annabi Nuhu ma naraka tabaka illa alladhina hum araziluna, ba mu ga masu binka ba sai kaskantattu talakawa daga cikin mu. Ai al-asafil kenan, talakawa. Yace wa zakara fi shu'ara, Allah ya ambata cikin suratu ash-shu'ara cewa dalilin da yasa wai ba su bi shi wasu ashraf manyan shine dan talakawa ne suka fara bi. Haka suka ce qalu anu'minu laka wattaba'aka al-arzaluna, yanzu so kake yanzu mu bi ka bayan an riga ya talaka sun bi ka, ai sai ka tafi da su kawai. Mu ba sai tare a inda talaka suke, mu ba zama wajen. An makara. Da a ce manya suka fara binka to shikenan sai mu bi ka, amma ba za mu bi ka ba alhali yanzu talaka sun kewaye ka. To kuma yanzu mun zo ya za a yi kenan? Eh, shi yasa abin nan Quraysha suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in kana so mu zo mu saurare ka, to in ka zauna su bar wajen su talakawa, kar mu ga wani talaka, to sai mu zo mu zauna mu saurare. Amma in dai akwai talaka to ba ba haɗa waje ɗaya da su. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana Qurayshawa manya sun dun faro yana ƙoƙarin ya tarbe su, sai ga kuma Abdullahi Ibnu Ummi Maktum makahon. Sai manzo Allah bai ji daɗi ba, ce kash gashi wa'in ba suna Garba kawai ya suka ce a ina kawai suka juya. Manzo Allah bai ji daɗi ba. To amma me Allah ya ce da shi? Wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru. Shi wannan da ya zo talakar, wa ya sanar da kai cewa ai zai karɓi wa'azin yayi imani? Kai dai ba so kake imani ba, ai ba ruwanka da class, kowane class ya karɓa buƙata ta biya, ko ba haka ba? Duk da cewa manya ana so su karɓa saboda suna da tasiri, to amma idan ba su karɓa ba talaka ya karɓa, shikenan buƙata ta biya. Wa amma man istaghna, wanda yake ya wadata yana ganin shi ya isa, fa anta lahu tasadda, kana so ya karɓa, ya ce wa ma alaika, ina ruwanka in bai karɓa ba, ai ba ruwanka, kai wa'azi kake yi, in bai karɓa ba ruwansa. Wa ma alaika Allah ya zakka, ƙyale shi in bai yi imani ba. Wanda ya zo talakan ya imani ya masa maraba, karɓe shi ya zauna ya saurari wa'azi.
To wai shine hujjar su ta biyu da ba suka ki karɓan me imani. Saboda me? Suna cewa ai qalu anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun, yanzu mu yi imani da kai kuma duk ga talakawa kewaye da kai, ba zai mu zauna tare da su ba. Hujjar su ta uku suka ce wa ma nara lakum alaina min fadli, kuma ai ba ku da wata falala akan, ba ku da wani fifiko. Ai la nara laka, ya kai annabi Nuhu, ba ma gani kai ɗin nan a matsayinka, wale man ittabaka, da waɗanda suke binka daga cikin talakawan nan, fadlun alaina, ba ku da wata falala akan mu. Me kuka fi mu? Da kai da su me kuka fi mu? Hankali kuka fi mu? Wa muna da hankali. Kuma me amana yanzu har kun fi mu gane gaskiya kenan, kun fi mu gane gaskiya. Ai ba ku bai kamata ya zama haka ba. Mu shugabanni, mu masu jagorori, mu ya kamata a ce muna gane ta fiye da ku. Saboda haka ba za mu bi hanyar da ka zo da ita ba bisa wannan dalilai guda uku. Sai ka duba me hujja a ciki guda uku nan, me hujja a ciki? Babu hujja, babu dalili. Gaskiya aka ce. To kuma ita ma'aunin gaskiya ai ba shugabanci ba ne, ba wadata ba ne, ba kaza. Ma'aunin gaskiya shine ka kalli ita gaskiyar ba tare da me ba, duba waye zo da ita ko waye yake binta ba. Kai dai gaskiyar in dai kana zuciyarka mai kyau ce, ita ake so ka bai. A ƙarshe suka ce bal nadhunnukum kadhibina, kai zaton mu ma wannan magana ta kama ƙarya ce, amma zato fa ya ce zaton mu, bal nadhunnukum, zato ma muke wannan kawai magana ce dai kawai ka zo da ita wadda ba gaske ba ne, ba Allah ne ya aiko ka ba. Ibn Kathir Allah ya masa rahama ya ce haza atiradul kafiri la ananu alaihi salam, wannan abin da kafirai suka yi itiradi kenan, suka yi jayayya da annabi Nuh wa atba'u da mabiyansa. Yace wa huwa dalilun ala jahlihim, wannan magana uku da suka faɗa hujja ce akan jahilai ne waɗannan mutanen, wa qillati ilmihim, da ƙarancin ilimin su, wa aqlihim, da hankalinsu. Yace fa innahu laysa bi'arin, to me abun kunya alal haqqi, in dai ga gaskiya. Yace razalata man ittaba'ahu, dan wanda ya bi gaskiyar ko wanda ya zo da ita ba mai matsayi ba ne, ba babba ba ne, me aibin ita gaskiyar? Kar ka kalli wanda ya zo da ita, kar ka kalli matsayinsa, ita kawai za ka kalla. Me laifi a cikin ta? Fa innal haqqa fi nafsihi sahih, ita gaskiya ai zahiri ce, binta wajibi ne, sawa'un ittaba'u al-ashraf aw al-arazil, duk wanda ya bi gaskiya zai tase masa amfani, ko talaka ko shugaba. Bal al-haqqu alladhi la shakka fihi anna atba' al-haqq hum al-ashraf walau kanu fuqara. Yace magana ma ta gaskiya inji Ibn Kathir, ya ce ai al-ashraf su ne masu bin gaskiya. Ma'ana yanzu kana so ka san su wane ne ashraf, manyan mutane, jagorori, ma'ana su waye masu daraja a cikin mutane? In da za a tambaye ka waye masu daraja, shugabanni, masu arziki, masu wadata? A wannan ma'aunin ka ne inji Ibn Kathir. Amma ma'auni na gaskiya ashraf, zababbun mutane, mutanen kirki su ne masu bin gaskiya, ko ba su da kosisi, su ne ashraf, ko ba haka ba? Mutane ashraf masu ɗaukaka su ne mabiya gaskiya. Domin ita ɗaukaka ba wai ana auna ta da abin duniya ba ne, da matsayin duniya, a'a ana auna ta da bin gaskiya. In ji Ibn Kathir ya ce hakikanin gaskiya ma masu bin gaskiya su ne ashraf ɗin, walau kanu fuqara, ko da talakawa ne. Yace wallazina ya'tunahu humul ya'bawnahu humul arazil, duk wanda ya ƙi bin gaskiya kuma shine arzali, shine kaskantacce kuma baya. Kaskanci ba a rashin sisi ba ne, kaskanci a rashin bin gaskiya ne. In kana kan gaskiya to kai ne maɗaukaki. Wanda yake baya bin gaskiya ko da shine shugaba, ko da shi yafi kowa abin duniya, to sunansa mai kaskantacce, in ji Ibn Kathir. Yace walau kanu agniya summa alwaqi, sannan abin da yake zahiri wanda Qur'ani ya nuna mana shine galiban mafi yawa anna man yattabi'u al-haqqa du'afa an-nas, masu bin gaskiya galibi su ne talakawa. Kuma da ma manzo Allah ya faɗa da yake aljanna su ya gani mafiya yawa ad-du'afa, ya ce talakawa su ne mafi yawa aljanna, saboda su masu ƙarfi suna ganin sun wadata da aljanna, duniyar su ta ishe su. Idan ka ce akwai aljanna, to mu ai aljanna ga ta a hannunmu, kuma in ma akwai ta a gobe in an mutu din mu za mu samu, domin yadda muke, yadda Allah ya ba mu a nan haka ya kamata ya ba mu a can ma. Su ma auren su kenan. Suna ganin tunda su a duniya su ne a sama, to a lahira ma ya kamata zaɓin duniya nan same shi a lahira. Shi yasa suke ganin su ba sa buƙata, shi yasa da yawa sai suka rasa ta. Shi yasa manzo Allah ya ce ya ga talaka su ne a cikin gidan aljanna da yawa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. Allah ta'ala ya ce wa kadhalika, kamar haka ne, ma arsalna min qablika, ba mu aiko fa kafin kai ya manzon Allah, fi qaryatin, a wata alƙarya, a wani gari, Min nadhirin, mai gargaɗi, in dai muka aika da shi, illa qala mutrafuha, sai masu wadata a cikin garin sun ce aba ana ala ummatin, mun samu iyayenmu akan wani tsari, akan wata hanya, wa inna ala atharihim muqtaduna, za mu tafi akan wannan hanya. Illa qala mutrafuha, mawadata su an zo su ce a ku je ku yi ta harkar ku, addini Allah ya kiyaye, Allah ya tsare hanya, ku je ku yi ta sallah, ku yi ta zuwa masallaci. Su ai babu lokacin zuwa masallaci, harkoki sun yawa, jagoranci, shugabanci, harkar kasuwa, business, wane ne, ba lokaci zuwa kasuwa, zuwa masallaci ba za su iya ba, ba lokacin zuwa. Kuma hakan ne, idan abubuwa suka yi yawa ba za a iya samu a je masallaci ba, wallahi kuwa, saboda an shagala da yawa, babu lokaci, to sai a ƙare a can ɗin. Kuma matsalar dai kuma rayuwa ya kaɗan ce, kafin ka ce mai an nemi mutum an rasa. Kuma in ya je can gashi shi ba zai ba Allah hanzari ya ce wallahi ai abin nan shugabanci ne ko abin duniya kaza kaza, ba da ba hanzari ba ne. Saboda haka shi yasa ma Abu Sufyan lokacin da Hirkal sarkin Rumawa ya ce an ba shi labarin zuwan wani annabi a ƙasar Makka, sai ya ce duk Allah, bayan ya taho daga can inda yake capital ɗin shi Roma kenan, sai ya zo ɗaya daga cikin yankuna da yake shugabanci, shine wannan yanki da yake kusa da ainihin wato ƙasar Busra, nan inda yake iyaka da wato ɓangaren Siriya ke. Shi Hirkal kenan, shugaban sarkin Rumawa, da ya zo wajen, bayan labari ya kai gare shi, sai ya ce idan akwai mutanen wannan gari Makka kenan, don Allah a kira musu, ina so musu tambayoyi. Na jira ana ba shi labarin wani mutum ya fito yana ce annabi ne. To kuma shi mai ilimi ne, mai ilimi ne. Saboda haka da aka kira su Abu Sufyan sai musu tambayoyi. Cikin tambayar da ya yi wa Abu Sufyan ya ce ashrafun nasi taba'uhu aw du'afa'uhu. Cikin tambayar da ya yi, masu bin wannan annabin da ya zo talakawa ne ko kuma ashraf, manyan mutane? Fakala, sai Abu Sufyan ya ce a'a, bal du'afa'u, talaka ke bin sa. Sai ya ce a'a, ya ce hum atba'ur rusul, in haka ne dama manzanni in sun zo talaka ke bin su, kenan alama wannan annabi ne na gaskiya, talaka ke bin annaba. A farko duk talaka ke bi, saboda me? Saboda su dama zuciyarsu a buɗe take, ba su da abin da zai iya zamowa shamaki. To ba su da mulki, ba su da abin duniya wanda zai sa su samu matsalar cewa ba za su bi gaskiya ba. In sun ganta kawai za su bi ta. Saboda haka mutanen Annabi Nuhu alaihi salam suka kafa hujja da wannan jahilcin na cewa ba za su bi Annabi Nuhu ba saboda irin wannan abin da suka bayyana na hujjoji, ko da kuwa an kawo musu hujja amma su sun ki yarda, saboda suna ganin Annabi Nuhu mutum ne kamar su, wanda suke bin sa talakawa ne, kuma ba su zo da wani abin da yake a tunaninsu ya fi nasu abin nan tunanin ba. Saboda haka dan me za su bi? Suka ce bal nadhunnukum kadhibina, muna zato ma ƙarya kuke kawai. Saboda haka mutanen Annabi Nuhu alaihi salam suka ƙi bin abin da ya zo da shi na gaskiya bisa waɗannan hujjoji da Ibn Kathir yake cewa jahilci ne kawai a cikin wannan hujjoji, amma babu hankali ma a ciki, domin ita gaskiya akan kalle ta ne, kuma abin da Annabi Nuhu ya zo da shi gaskiya ne, cewa bauta Allah shi kaɗai, kuma bauta wani Allah shirme ne, domin wannan gumaka ba su da amfani. Za mu tsaya nan insha Allah ta'ala, darasi na gaba sai mu tashi aya ta gaba a wannan kissa ta Annabi Nuhu alaihi salam. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi tuntuɓa harshe Allah ya mana afwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ayyukan mu, ya yafe kurakuran mu. Allah ta'ala ya amintar da mu a ƙasar mai yawan zaman lafiya. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci. Allah ta'ala ya ɗauka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shirya mana matasan maza da mata. Allah ta'ala ya ba mu ikon tuba da gyara halayen mu. Allah ya ba mu shugabanni nagari. Muna tawassuli, muna roƙon Allah wannan ƙasa tamu, Allah ya ba mu shugabanni nagari. Allah ya ba mu shugabanni nagari. Allah ya ba mu shugabanni nagari. Allah ta'ala halin kunci da ake ciki Allah ya musanya mana da yalwa, ya ba mu aminci da zaman lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.